Girma ɗan majalisar dokokin jihar Zamfara mai wakiltar Ƙauran Namoda ta Kudu, Honorable Kamilu Sa'idu Kasuwar Daji. Honorable, yau gashi karon farko zuwan ka wannan majalisa mai albarka, ka gabatar da buƙata kuma wadda ke da matuƙar muhimmanci wadda ta shafi sha'anin ilimi a yankinka. Za mu so mu san wace buƙata ce.
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kamar yadda kashe da zaman mu da ya gudana a yau a wannan zauren majalisa namu na majalisar dokokin jihar Zamfara. Na miƙe ne a matsayina na wakilin al'ummar Ƙauran Namoda South waɗanda suka zaɓo ni domin turo ni in wakilce su a wannan wuri, domin ni ne wakilin da ya kamata su gaya ma kokensu, ni kuma in zo in gabatar kamar yadda doka ta tanada. Alhamdulillahi, na samu tattaunawa da mutanen wannan yanki nawa da nake wakilta, na kuma fahimci buƙatoci, kuma already na san da buƙatun, wanda shi yasa a yau na gabatar da buƙatar neman renovation na Model Primary School Dogon Kaɗe da take Ɗan Isa Ward. Kamar yadda sanin kowa ne, ilimi yana da matuƙar muhimmanci, kuma baiwa ilimi muhimmanci shine baiwa al'umma muhimmanci. Wannan makaranta makaranta ce wacce ta daɗe tana buƙatar irin wannan gyara domin a sabunta ta. Kamar yadda ka ji na faɗa a zauren majalisa, makaranta ce wacce dukkanin wanda yake iya zuwa Dogon Kaɗe zai san da makarantar. Ba ta da ruhi, ko katako babu a samanta, ta yamuce, ta kware, kuma an bata a haka nan. Bisa ga wannan dalili ya sa na ga ya dace yau in gabatar da wannan ƙorafi domin gwamnati ta sabunta mana wannan makaranta don al'umma wannan yanki namu su ci gaba da zuwa makaranta cikin kwanciyar hankali. Babu wanda zai so yana wannan yanki na mazaɓar Ɗan Isa a ce ya ɗauki ɗani ya kai shi a wannan makaranta ya mai registration don ya yi karatu bisa ga condition ɗaya take ciki. To, bisa ga wannan dalili na ga ya kamata ni a matsayina na wakili in tsaya in jajirce in gabatar da wannan ƙorafi domin tabbatar da cewa na samu haɗin kan 'yan uwana 'yan majalisa, kamar yadda kuma ka shaidi kowane ya ba da gudunmuwa wajen amincewa da kira ga gwamnati cewa da a hanzarta gyara wannan makaranta kamar yadda ake gyara makarantu wasu wurare. Mu kanmu kada a bar mu a baya, a gyara ta, a sabunta ta to the standard domin al'umma wannan wuri na Dogon Kaɗe, mazaɓar Ɗan Isa da ma maƙotan wuraren su samu ci gaba da gudanar da karatu ko koyon karatu cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Wannan shine ƙudurin da na gabata.
Ƙauran Namoda ta Kudu kai suke dubo, kai ne wakilin su kamar yadda ka ambata. Baya ga wannan makaranta ta Dogon Kaɗe, akwai sauran sassa da ke da buƙatu ga gwamnati. Wani tabbaci za ka ba al'umma na ganin wannan buƙatu ka gabatar da su a gaban zauren majalisa?
Alhamdulillah, su kansu al'ummar da nake wakilta sun san wa suka turo kuma sun san me muka tattaunawa. Idan baka san ciwo ba, to ba za ka iya zuwa neman maganin shi ba. Alhamdulillah, kusan na samu zama da tattaunawa da shugabanni da masu ruwa da tsaki, wakilai, don ba gaba ɗaya ba, na wannan yanki nawa, mazaɓa shidda da nake wakilta, kama daga ita mazaɓar Ɗan Isa, Kagara, Kyambarawa, Kurya, Banga da Sakajiki. Duka na san buƙatocin waɗannan wurare, kuma a hankali a hankali muna gabatarwa daidai gaba, don kowace gaba akwai gabar da abin da ya kamata ka kawo. So muna nan muna bakin ƙoƙarinmu ganin cewa ba a bar mu ga baya ba wajen shan wannan romo na demokuraɗiyya. An yi mana abubuwa kama daga ɓangaren ilimi ɗin, ɓangaren ruwan sha, ɓangaren tsaro da sauran ɓangarora masu muhimmanci. Dukkaninsu muna da ƙudurorin mu rubuce waɗanda muna gabatarwa, kuma insha Allahu tunda muna tare da kai za ka ci gaba da ganin irin tasiri na wakilci ko na gabatar da ƙudurorin al'umma waɗanda aka kawo. Domin mi dukkanin wanda kuka tattauna da shi a matsayin al'ummar da suka turo ka, kuka cimma matsaya cewa ana buƙatar Gwamnati ta yi muna aiki kaza. To kai matsayinka na ɗan majalisa baka da wani hujja ko excuse na hita batun wannan ƙorafi. Dole ka ɗauko shi ka gabatar a majalisa domin ita gwamnati ka aza mata nata nauyi, kai ka sauke naka. Idan baka faɗa ba, to baka sauke nauyin da aka turo ka ba. Amma idan ka gabatar, to kuma nauyi ya rage ga gwamnati. In an yi, al'umma za su tabbatar da cewa gwamnati ta masu, don kai kayi naka, an turo ka wakilci, an baka saƙo na koke kuma ka gabatar. So bisa ga wannan, muna da kyakkyawan zato cewa wannan gwamnati za ta saurare mu, kuma ta fara sauraron mu na a yi mana ayyuka waɗanda al'ummanmu za su san cewa har da su ake shugabanci a jihar Zamfara.